Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannunmu da kasancewa da ku a cikin shirinmu na Tauraron Mako. Shirin Tauraron Mako shiri ne da yake tattaunawa da mutane mabambanta da suka shahara ta ɓangarori da dama kuma suka yi fice. A yau a cikin shirin ina tare da
Bashir Musa Ɗan Baturiya.
Malam Bashir, barka da zuwa.
Barkan ku dai, ya aiki, ya ƙoƙari.
Alhamdulillahi. Na san masu kallo wasu za su ce na taɓa ganin wannan fuska, amma wani ma ya manta. Dan ni in za a shaƙe ni ma, ni ma na manta a ina na taɓa ganin wannan fuska. Na dai san na san Bashir. Malam Bashir, masu kallo za su zo su ji taƙaitaccen tarihinka.
To alhamdulillah, kamar yadda na faɗa, sunana Bashir Musa, wanda mutane da yawa suka fi sani da Ɗan Baturiya.
Na'am. Shi wannan sunan na Ɗan Baturiya, ya haƙuri na katse numfashinka. A ina ya samo asali?
Yau na ji daɗin tambayar nan, saboda mutane da yawa suna min tambayar nan. Mamanka Baturiya ce ko kuma a'a kai ne dai ka samu suna?
Ko dai sun ganka farin fata.
To da farko inkiya ne na mahaifiyata, kamar an haife ta aka sa mata Fatima. So daga Fatima sai aka ce a dinga ce mata Baturiya. Before a haife ta akwai wata ana ce mata Baturiya. Da waccan ɗin ta rasu sai aka ce to idan aka haifi ita mamana za a dinga ce mata Baturiya, a maida sunan waccan. So sai aka haifi namiji kafin ita, sai ake ce mai Bature. Da ita ma ta zo sai aka ce ɗan Baturiya. So inda ya samo kenan, ni kuma sai na zama ɗan Baturiya.
To ta ya aka yi ka zama ɗan Baturiya? Shin kai ne na fari, na tsakiya, auta, ko kuma ai masu kallo su zo su ji wannan?
Ni kaɗai ne namiji ɗanta gaskiya. Ni kaɗai ne ɗanta namiji.
Wato in na fahimce ka, kai meye ma, masu kallo ku yi haƙuri kar ku mun dariya. Hausan ne bai wai ya riga ya gama isa na ba. Wanda aka haifa a tsakiyar mata, da Allah ba ma san Abdulrashid ko ka sani.
Kar dai ki ce Tanko.
Tanko ne. Tanko ne. Na'am, ina jin ka Malam Bashir.
Na'am, an haife ni a Rigasa, ƙaramar hukumar Igabi a nan jihar Kaduna. Na fara makaranta a nan Rigasa a Amana International School. Wanda na fara daga nursery 1 zuwa primary 1. Daga nan sai na koma Abuja, Sheikh Gumi College a nan Abuja, inda na fara daga primary 1 na ƙarasa zuwa primary 3. Still na ƙara dawowa Kaduna nan Amana International School. Daga primary 3 zuwa primary 5. So kin san a lokacin da yawa private schools ba su da primary 6, daga primary 5 ne ake common entrance.
Kamar entrance haka.
Yawwa, so ni kuma a gida ana so in ƙarasa kowane mataki a ce mutum ya je. Sai aka sa ni a LEA Primary School, Lokoja Road da na Rigasa. Na yi primary 6, na yi common entrance.
Masha Allah.
Daga nan na je Sardauna Memorial Academy, duka na Rigasa. Na yi JSS 1, na koma Kano, Government Secondary School Hotoro, na yi JSS 2. Na ƙara shiga JSS 3 a Prince Vic International School.
Ka ce dai Malam Bashir kayi yawace.
A gaskiya na yi yawace yawace, both Islamiyya da boko na yi yawace yawace. So a SS1 kuma na ƙara shiga Glorious Future College a nan Kano still. Na yi first term, na yi second term. So daga baya third term na ƙara dawowa Kaduna, Sardauna Memorial Academy, inda na yi ƙarasa secondary na. Na yi rubuta JAMB a 2017, shekara ta 2017 kenan. Na sami admission a kwalejin kimiyya da fasaha da ke Nuhu Bamalli, ta Nuhu Bamalli da ke Zaria, inda na karanci National Diploma a Quantity Surveying. So yanzu kuma na ci gaba na ina shekarar ƙarshe a kwalejin kimiyya da fasaha ta nan jihar Kaduna, Kaduna Polytechnic, wanda insha Allahu nan da watanni kaɗan za a kammala.
To malam, masha Allahu Malam Bashir. Mun dai ji takaitaccen tarihinka a taƙaice. Yanzu dai bari mu tsunduma a cikin shirin. Kasancewarka matashi kuma na ga ana maka iƙirari, na ji ma daga cewa Abdulrashid kamar ya ce ciyaman ko?
Abu ne da suke cewa
Ciyaman ɗinku na Rigasa. A ba kan shi na fara ji ba. Wasu zan ji suna comrade, wasu zan ji suna abubuwa, sunaye dai kala-kala ana kiranka. Yanzu dai bari mu fara taɓo ɓangaren comrade ɗin, saboda na san na ga kamar an fi kiranka da shi. Ya aka wannan ka samu wannan sunan?
So na samu sunan comrade ne lokacin ina national diploma a Zaria. Inda kin san duk wani student union idan aka ce kana ciki to kawai kai comrade ne.
Haka ne.
So dama ina da sha'awar siyasa.
Tun ina secondary school. So da tun a primary school na riƙe muƙamai, na riƙe head boy, na riƙe social. So da na je sai na ga irin ƙungiyar ɗalibai haka na jihohi wayanda suke wakiltan ɗalibai a makaranta. Za a yi zaɓe, akwai president, vice president da senators na duka 23 local government na Kaduna. So sai na nemi, na je na sai form na senate mai wakiltan ɗaliban ƙaramar hukumar Igabi da suke Na jihar Kaduna da suke Nuhu Bamalli.
Na jihar Kaduna kenan.
So sai Allah ya bani nasara na ci zaɓe. So a nan ne na samu suna comrade. Wannan zaɓen da na ci kuma na wakilci ɗaliban ƙaramar hukumar Igabi a makarantar. Duk wani ɗalibi da yake in dai ɗan Igabi ne, to ni ne nake wakiltan shi. Idan suna son wani abu, ni ne zan kai kuka wurin president na makaranta in ce ga abin da suke buƙata, ko kuma mu je wurin chairman na Igabi ko 'yan majalisunmu a kai kuka, irin idan littattafai ne, idan kuɗin makaranta ne wani bai da shi, duk dai irin wa'innan. So a nan na fara samun suna comrade.
Ya aka yi ka tsinci kanka a harkar siyasa?
To siyasa kin san komai na Allah ne. Dan ina son siyasa, amma ko shekaru 5 baya da suka wuce, idan kin ce Bashir za ka yi siyasa, zan ƙaryata, zan ce ƙarya ne. So na tsinci kaina ne a siyasa.
Me yasa za ka ƙaryata?
To saboda abin ne ya zo min lokaci guda gaskiya. So da akwai mutanen da suke daɗewa a harkar siyasa kafin su taka wani mataki, sai sun wahala da iyayen gidansu ko kuma da jam'iyya. To gaskiya ni ban sha wannan wahalan ba.
Yanzu kai kana ƙarƙashin wata jam'iyya kenan?
Ina ƙarƙashin jam'iyyar dai da ka sani da ita, PRP mai ɗan mabuɗi.
Ni na ma manta.
So Na dai fara a APC lokacin after COVID-19 kenan.
Ina jin ka.
Kisan mun shiga COVID-19 a shekara ta 2020.
Haka ne.
So akwai wani ana ce mai activist, Malam Yusuf Idris Amoki. Kin san ba a fita, lockdown ɗin nan, mutane suna shan wahala.
Haka ne.
Sai ya buɗe wani initiative ana ce mai National Volunteer Group on COVID-19. Ana zuwa muna sourcing kuɗaɗe a wurin manyan mutane, ana siyan abinci ana rabawa. Lokacin idan ban manta ba, su Ali Nuhu, Rahama Sadau, Atiku Abubakar, su Hadiza Gabon, Sani Danja, duka dai suna dai ba mu tallafi. Dan Rahama Sadau a salon ɗinta, wani babban gini a nan unguwar Rimi, a nan ma muke meeting. So a nan muka haɗu da Yusuf Amoke. Sannan daga baya 2021 ya fito takarar ciyaman na ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa, Kaduna North kenan.
Ƙarƙashin wata jam'iyya kenan?
Ƙarƙashin jam'iyyar APC. Kamar yadda na ce miki na fara jam'iyyar APC. So abin da ya sa ni na shiga jam'iyyar APC kenan saboda shi. So
To meye dalilin da ya sa kuma ka bar jam'iyyar APC? Shin ya bar jam'iyyar ne ko kuma kai ra'ayinka ne?
Har yanzu yana jam'iyyar APC, bai fita ba. So a lokacin sai ya rashin nasara.
To ai baka bani ansa ta ba, Malam Bashir.
Shine ina so ne in kai ki.
Ok, to ina jin ka.
So sai ya rashin nasara a zaɓen fidda gwani da jam'iyya take yi. Su biyu suka fito, da ciyaman ɗin na yanzu Muktar Baloni da shi, sai Muktar Baloni ya ci primaries. So ya dai ce dai mu haƙuri saboda yanda dai aka yi primaries ɗin. Ya ce dai mu haƙuri dai a yi APC. So dama ina da ƙungiya tawa na kaina a nan Rigasa. Lokacin ana ce mata Grassroots Development Forum, wanda ni na buɗe da kaina, na samu members wayanda suke tallafa mu. Muna taimakawa mutane da iya ɗan abin da muke da shi. Da scholarship.
Wani irin tallafi kuke ba wa mutane kenan?
Eh to akwai mutane, yara da zaki ga suna son karatu amma ba su da hali. Akwai kuma wanda suna da halin ma amma su ba za su yi karatun ba. So wa'inda musamman ma marayu, don ni gaskiya ni mutum ne mai son in ga yara suna karatu, ni mutum ne mai son karatu da ilimi. So muna zuwa sai mu makarantu mu ce don Allah muna buƙatar su san mana, su ba mu scholarship mutum ɗaya, biyu. Akwai wanda nake biya ma kuɗin makaranta ma da kuɗi na, akwai wanda za su ce mu kai yara kyauta su yi karatu, kuɗin jarabawa za a biya amma komai da dai uniform da sauran abubuwa yara su yi, amma kuɗin makaranta an ɗauke. Akwai wanda makarantar da 50-50 muke, akwai makarantar da 70-30 muke, akwai wanda kyauta ma suke ɗaukan yaran. So duk irin wa'innan abubuwan. Sannan kuma da human right. Idan ba akwai wani abu da ya faru a nan bakin ruwa da wani police da wani mai keke napep. Ina sauri amma dai na tsaya na ga abin da yake faruwa. So washe gari na rubuta leta na kai division ɗin police na Rigasa.
Yaushe kenan Abin zai kai kimanin wani lokaci kenan?
Ba zai wuce shekara 2 ba.
Na rubuta na kai ma DPO, DPO ya kira ni, na je na faɗa masa ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Na ga wani police kaza, ga dai abin da ya yi. DPO ya bani go ahead, ya ce suna ɓata mu, wasu daga cikin suna ɓata musu suna, amma idan mun ga irin wannan abin ya faru in kira shi, su za su ɗau mataki, duk dai irin dai wannan abubuwan. Kuma kin san a matsayin ɗan ƙasa na gari ba dole sai police ba ne za su dinga magance wasu matsaloli na unguwa. Idan wani matsala ya faru a unguwa, misali na rashin fahimta, ƙungiya za ta iya zuwa ta shiga tsakani ta gyara. Idan ya fi ƙarfinta ne, sai mu kai gaba wurin hukuma, su suka san abin da za su yi. To kin ji yanda aka yi kenan.
Har yanzu dai baka faɗa min dalilin ka na barin APC ba.
Ya aka na bar To ina cikin wannan program ɗin sai akwai wani tsohon sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar PRP na Kaduna. Ban san shi ba, sai ya kira ni. Ya ce yana magana da ɗan Baturiya ne, na ce eh. Ya ce, ya dai min introducing kanshi, ya ce ni ne wane kaza wane kaza, dan Allah in ba za ka damu ba ina so ka zo gida wurina. Na ce mai yaushe? Ya bani rana na je. Ya ce min ya ji irin ƙoƙarin da nake musamman a social media, irin ƙoƙarin da nake yi ma al'umma, so kuma ana so jam'iyyar ta yi spreading haka.
Irin
Sai ce min a santa. Sai ce min amma idan ba damuwa yana so in dawo jam'iyyar PRP. Za an kusa yin zaɓe na shugabannin jiha, in nemi wani abu a jihar. Sai na tsaya na yi shiru, na ce ni da ban taɓa ko riƙe wani iyakacin muƙamin da na riƙe kawai a makaranta ne senate na ɗalibai. Kin san jam'iyyu abu mataki mataki ne. Za ka fara daga gunduma, ward kenan, wasu za su je local government, sai state. To amma ni a ce lokaci guda ɗaya na tsallaka state. Na dai dinga dai shawara Sai na ji abun wani iri.
Sai dai ka ji wani abun wani
Na ce anya wannan ba mafarki ba ne. So sai na kira shi Yusuf Amoke ɗin. Faɗin abin da suke so kenan, waɗanda suke tare da su su samu ci gaba. Na ce to shi kenan. Na je aka fara sai da form, na sai form. Sai na nemi sakataren tsare-tsare na jam'iyya na jihar Kaduna. Don sakataren tsare-tsare kujerar mutane uku ne suka nema. Duk da ni ne na ukun mutane biyu, kuma duk manya ne a ciki. Ni ne kaɗai yaro. So ni abun ma sai yake ba min wani iri. Gaskiya kuma ko a lokacin da na siya ban yi tunanin zan ci takara ba, kawai na yi dai irin da in dai suna a jam'iyyar. Saboda akwai delegate ne suke zaɓe na ƙaramar hukuma 23 nan na Kaduna, su ne suke zaɓe. So ni kuma ko mutum ɗaya ban sani ba, kuma sauran sun daɗe a jam'iyya. Idan baki manta ba, 1978, 1978 da 1979.
1978 ni da kai kana ina?
To tarihi, 1978 jam'iyyar PRP ta taɓa kawo gwamna a Kaduna, Malam Abdulkadir Balarabe Musa ya ci. So akwai ɗan shi Kasim Balarabe Musa, abokin shi ma ya nemi kujerar. So kuma kin ga dai zan ce to tunda wannan su ne jam'iyyar, ai bai zama lallai ni in samu kujerar ba. Akwai kuma wani shi ma ɗin ya taɓa yin takarar kansila a jam'iyyar PRP. So a ranar primary election na zo na muka zauna mu 'yan takara, ga delegate, aka ce kowa ya fito ya faɗa ma 'yan takara abin da zai yi. Kowa ya fito, na ce to ni dai matashi ne, kuma yanzu da matasa ake komai. Ya kamata idan na suka zaɓe na samu dama za mu yi ƙoƙari mu shigo da matasa. To cikin ikon Allah muna da delegate 80 da wani abu, amma a ciki ni kaɗai yana da ƙuri'a 45, ɗaya yana da 25, ɗaya yana da 9. So a nan ne Allah ya bani nasara, a nan ne kariyan siyasa na ya fara.
Masha Allah. Yaya mu'amalarka da al'umma ya kasance kafin siyasa da kafin ka fara siyasa da kuma bayan ka fara?
Eh to, mu'amala ta da siyasa, ai kin san shi siyasa abin da ake buƙata grassroots ne, daga ƙasa ake so a fara. Kuma abin dai da muke yi da ɗin, bayan na fara siyasan shi muke yi har ma muka ƙara. Saboda da Grassroots Development Forum ɗin da na ga daga baya sai muka zo muka yi shawara da mutane da yawa, suka ce in maida ta sunana, sai na ce to ai sai dai a sa a canza sunan. Sai aka yi ba da shawara aka maida ita Gidauniyar Ɗan Baturiya, ma'ana Ɗan Baturiya Foundation. So muna ta dai ɗaukan activities haka, kuma har yanzu muna tare da mutane, mutane suna tare da mu. Don wasu suna ma ban shawara yanzu haka in yi takarar kansila, wasu suna cewa wai a in jira in yi takarar ɗan majalisar jiha kaza da kaza. To ga dai shi nan.
Duka dai to Allah ya dafa mana.
To amin ya Allah.
To amma baka ganin masu baka shawarar nan Ba wai ina ƙoƙarin in daƙile ka ba. A yanzu matasa da yawa suna shigowa harkar siyasa. Wani zaka ga ya shigo da kanshi, wani kuma shigo da shi aka yi. To akwai wanda zaka ga kamar yadda na ce maka shigo da shi aka yi, wani kuma da kanshi ya shigo. Wani zai idan ya misali idan da kanshi ɗin ya shigo, zai yi hidima da jikin shi da ƙarfin shi da kuma aljihun shi. To kai masu baka shawaran cewa ka fito ɗan majalisar jiha, kansila, duka dai da dai sauransu. Duk da dai mun san komai na Ubangiji ne. Shin su za su ɗauki nauyinka a harkar siyasa ko kuma kai za ka ɗauki nauyin kanka?
To, ai abin da ɗan takara yake buƙata farko shine kuɗin siyan fom ɗin takara.
A'a.
So kuma alhamdulillah, in dai kuɗin fom na takara ne, zan iya siyan fom ɗin takara da kaina. Sai dai a ce dai ɗan yawace-yawacen campaign.
Ka ce ni ma in zan fito takara zan iya zuwa ta hannunka ka sai min fom kenan.
Eh to, ya danganta, in dai mutanen ki sun ce suna son ki ba. Da ki san Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ce ka bashi mulki to kar ka bashi. Kamata yayi al'umma su ce wane mutumin kirki ne, shi ya kamata a ce ya zama shugaban mu. To amma yanzu mutanen da yawa za ki ga su ne ma suke
Eh to har yanzu ba wannan tsarin ake bi ba. Idan da za a ce za mu bi wannan tsarin, mutane da yawa da suke shugabanninmu suna shugabantar mu.
Ai da ba za ma su je wurin.
Da ba ma za su je wurin ba. To amma da yake duk da dai har da ikon Allah. Allah ne, ka san idan Ubangiji ya ce sai an yi, dole sai an yi nan, babu wanda ya isa abin nan. Ba mu da wani option. To kamar ni ma kaga yanzu misali na zo na ce, "Ɗan Baturiya, ina son ka sai min form, zan fito takarar
To me zai hana?
Misali, "Ɗan Baturiya, ina son ka sai min form, zan fito takarar ciyaman." Kamar yadda ka ce sai mutane na sun ce suna so na. Misali ko mutane ba su ce, mutane da yawa ba su ce suna so na ba. Idan Allah ya sa Maryam sai ta yi kujerar ciyaman ɗin nan.
Bayan da mutum ya iya.
Bayan da ka iya.
Bayan da mutum ya iya.
To ka gani.
To kin ga, to kamar wannan misalin da nake baki, saboda ba abin da Allah baya yi. Ni abin ya faru a kaina kamar yadda na gaya miki yadda aka yi na zo ma kujeran sakataren tsare-tsare na jam'iyya na Kaduna. Ban san kowa ba, ban da kuɗin da zan ba delegate, amma kuma Allah ya sa ni nasara, sai ma da na yi doubling ma ƙuri'a, amma kuma cikin mutane uku. Ni kaɗai na ɗauki rabi.
Malam Bashir, saboda yanayin lokaci, wani abu ne wanda ba za ka taɓa mantawa da shi ba, walau na farin ciki ko kuma na baƙin ciki wanda ya faru da kai?
Abu na baƙin ciki wanda ba zan taɓa mantawa da shi ba shine rasuwar mahaifina.
Inna lillahi wa inna
ilaihi raji'un. Alhaji Musa Ibrahim Bichi. Kuma babban baƙin cikin ban taso tare da shi ba. Irin ban yi wayo ba ya rasu, tun ina shekara 8 ya rasu.
Allah ya ji ƙanshi da rahama.
Amin ya rabbi. Ina Abuja lokacin ya rasu. So mun zo da asuba da muka taho, mun taho ɗin kuma ko gawar shi ma ban gani ba, sai da aka rufe shi tukuna muka je makabarta.
To Allah ya ji ƙanshi da rahama ya kuma kyautata namu ƙarshen bayan nashi.
Amin ya rabbal alamin.
Akwai wani ƙalubale da ka taɓa fuskanta a rayuwarka?
Ai dama rayuwa tana tare da ƙalubale.
Sosai.
Akwai ƙalubale da yawa da ake fuskanta, wani ma daga friends ne, wani a wajen aiki ne, wani kuma na rayuwa ne ma, jarabawa ne Allah zai maka. So it depends da kai yanda ka ɗauki abin. Idan ka ɗauki jarabawar a matsayin ƙaddara, wanda sai zo maka da sauƙi, kuma sai Allah, idan ma wani abu ka rasa, sai Allah ya sauya maka da mafi alkhairi. Saboda mumini baya rabuwa da jarabawa.
Kullum cikin jarabawa yake.
To ya danganta da shi yanda ya ɗauki jarabawar, idan ya yi haƙuri, in ma kuma bai haƙuri ba, duka dai komai na Ubangiji ne.
Haka ne.
So ni abin da na ɗauka, ni na yarda da cewa duk abin da ya faru da ni daga Allah ne. Mai kyau ko mara kyau.
Haka ne.
Shi abu Allah baya kuskure. Duk abin da Allah ya yi akwai dalili. To duk wani abu da zai faru da ni, ko na farin ciki ko na baƙin ciki, baya damuwa. Although na baƙin ciki dole zaka ji dai abu ba daɗi a ranka. So amma idan ka tuna fa Allah ne yake yi, wallahi sai in ji komai ya fita a raina.
To Allah ya dafa mana gaba ɗaya.
Amin ya rabbal.
A matsayinka na ɗan siyasa, wane irin gudunmawa kake ba wa 'yan uwanka da kuma don ganin 'yan uwanka da kuma matasa gaba ɗaya?
Ai idan aka To ai ita siyasa ba wai na 'yan uwanka ba ne, na al'umma ne gaba ɗaya.
Don ganin ci gabansu. 'Yan uwanka matasa.
'Yan uwana matasa.
Don ganin ci gabansu a rayuwa.
To kamar yadda aka ce siyasa yanzu ana son matasa su shigo, kuma mun fara shigowa alhamdulillah. Muna so matasan Akwai matasan da muke jawa waɗanda suke da hazaƙa, waɗanda muna tare da su, mu kai su, saboda akwai waɗanda ma na kai aka ba su, ɗaya aka ba shi shugaban jam'iyya na ƙaramar hukuma na riƙo, ɗaya aka ba shi sakataren ƙaramar hukuma na jam'iyya na riƙo, kuma suna aiki tuƙuru. Sannan akwai wanda muke ɗaukan su kamar in kai su wurin ɗan takarar gwamnan mu ko ɗan takarar sanata, su gaisa, ya san su, in ma akwai wani tallafi a ba su. Dan akwai ɗan takarar sanatan mu yana ƙoƙari wajen idan aka kama Honorable Dr.
Me sunan shi?
Muhammad Ali, yana ba da scholarships, kamar yana da tsohon ɗan majalisa ne, shugaban marasa rinjaye na majalisar jihar Kaduna. So yana da wata makaranta da ya buɗe tun yana ɗan majalisa. 2011 ya shiga majalisa. Center for Human Resource Development and Empowerment Initiative. Ana koya ma yara kwamfuta, basic and ICT. National Open University take ba su certificate. So wayannan ma muna kai mutanenmu, musamman 'yan area ta 'yan Rigasa, don tun da aka fara abin nan gaskiya ba ɗan Rigasa da ya taɓa zuwa wurin nan. Amma lokacin da muka haɗu da shi ya shigo PRP, sai da na bashi mutane 85 'yan Rigasa.
Masha Allah.
Suka je suka yi graduating. Yanzu kuma ga second batch ma na ƙara bashi mutane 20 da wani abu. Yanzu ga third batch ma sun shiga, na ƙara basu. So da ni duk wani abu na harkan ilimi, to gaskiya ina tare da shi. Kuma in dai na ga wani zai ci gaba, to kuma na ga mutum yana son, yana da passion ɗin karatu, to zan yi everything possible na ga na tallafa mutum akan wannan.
To Allah ya ƙara baka ikon tallafawa ya kuma sa ba za ka gajiya ba.
To amin ya Allah.
Dan ba zan ɓoye maka ba, idan misali ana samun irin kamar yadda ka ce matasa sun shigo cikin siyasa. Idan za a samu matasa irin ku a cikin siyasa, duk da dai ban san in aka kai matakin gaba ya abun zai kasance ba. Ka san akwai wanda daga matakin farko za ka ga ya fara yi a hankali, a hankali, a hankali. Daga kuma an yi nisa ya kai matakin da yake so ya zama, ka gane? Sai ka ga zance ya canza. Wa'inda yake tare da su ma da ya zo baya tare da su.
To ai ba
Wa'inda kuma suke tare da shin suka mishi wahala, bari in ƙarasa, wa'inda suke tare da shin suka mishi wahala, zaka ga faɗi tashi safe, rana, dare, ba sa iya bacci saboda su ga wannan matakin da yake so ya kai ya cimma gaci. To daga lokacin da ya samu wannan matsayin fa shikenan an gama. Ina fatan ba za ka kasance a cikin irin su ba.
Kin san Bahaushe, duk rashin iya maganan Bahaushe, ki haƙuri, ni ma Bahaushe ne, duk rashin iya maganan shi yayi gaskiya.
To ai ba Bahaushiya ba ce.
To ni Bahaushe ne.
So
Duk rashin iya maganan Bahaushe yayi gaskiya da ya ce alamar Juma'a tun daga Laraba ake gane ta. Su wa'inda suke wannan abun da kuma su al'umma su sun san fa wannan, saboda background ne ai.
Haka ne.
Bature ya ce charity begins at home.
Haka ne.
Kuma muna tare da su, alhamdulillah. Ni ba wai na fito bane daga first class family, kuma ba wai a last class family ba. Eh, maganar gaskiya, ina middle class family ne, ba abin da mutum a gida tun kuna yara mutum zai nema ya rasa.
To Allah ya ci gaba da dafa mana.
To amin ya Allah. Amma kin san akwai wa'inda su fa ba su san komai ba a abin da ke damun mutane. Kawai su sun taso ne a babban gida ko kuma yaran 'yan siyasa. An sa maybe ma ba a nan Najeriya aka haife su ba, a Turai aka haife su. A can suka yi karatun su, suka yi komai. Daga baya kawai a ɗauko su a ce ka zo ka zama ɗan majalisa ko ka zama gwamna ko sanata. Kin ga wannan ba su duba al'umma ba, saboda ba su san kukan al'umma ba, su san koken al'umma ba, ba su san halin da suke ciki ba.
Eh to Ai kamar yadda ka ce ba su duba al'umma ba, ba kowa bane zai taso a haka. Kamar yanzu ni misali, ban san komai a harkan
siyasa,
harkan jarida ba misali. Sai a zo a zaunar da ni a ce, "Maryam, zo ki presenting wannan abu."
No.
Tsaya, misali ina maka
No, kada ki misalin wannan. Wannan ai shugabanci ne na al'umma ake magana, ba wai magana profession ba.
Tsaya ka ji. Ba ka ji, ba wai presenting program ba. Misali ban san komai a harkar media ba, sai a ɗauke ni a kai ni wani gidan media can daban. A ce in zama wani abu nasu. Ka san surutan mutane za su iya abubuwa da yawa zai ta fitowa. Ai bata san komai a harkar media ba, ta ya za a ɗauke ta? Akwai wanda zaka ga bai san komai a harkar abu ba. Sai kuma ka ga idan ya maka wannan abu, sai abun ya tafi daidai.
Shi fa wannan shugabanci ne ake magana na al'umma.
ake so. Haka ma wannan
Ba wai maganan profession ba. Ai ke kina maganan profession ne.
Bari ka ji.
Tsaya mana.
Shugabancin al'umma.
Shugabanci na al'umma fa.
Akwai wanda zaka gani shi rayuwar shi ma kwata-kwata, kamar yadda ka ce, ba a Najeriya ya yi ta ba.
Bai yi rayuwa a Najeriya ba, bai san wahalan da ake sha ba.
Bari in baki misali.
Ina tsaya mana, ai ban kai ƙarshe ba.
zuwa, ina zuwa. Ai akwai wani ɗan takarar gwamna a Kano.
Tsaya ka jin baka kai ƙarshen magana ne.
Ina zuwa, ya haƙuri, Ya haƙuri.
Da Allah ka To shi
Ya haƙuri, ya haƙuri. Akwai wani ɗan takarar gwamna a Kano. Baban shi yayi shugaban ƙasa na soja a Najeriya. Shi da aka tambaye shi nawa ne kuɗin buhun shinkafa, bai sani ba. Ya ce su ba sa siyan buhun shinkafa.
Eh, to ai bai zama lallai ya sani ba.
To wannan ta yaya zai san matsalar al'umma?
Ko ni yanzu ka tambaye ni meye kuɗin buhun shinkafa, ban sani ba.
Ana miki maganar shugabanci ne. Amma kin san, amma idan kika tambaye na
Amma in ka tambaye ni kuɗin tattasai, tumatir, magi. Magi ma ni yanzu ban san nawa ne jakan magi ba.
To shi Shi cewa ma yi abincin nasu su a ton ton ake kawo musu. To kin ga ta yaya wannan zai san matsalar al'umma? Shinkafa ya misali yanzu shinkafa yana 7,000 ya kai 40,000, ba zai sani ba saboda ba siya suke yi ba.
Haka ne.
To abin da nake so ki gane kenan. Shi shugabanci na al'umma wannan daban ne. Idan kuma aka ce maganar profession, wannan daban. Dama ba wanda aka haife shi da iya. Amma fa shi shugabanci fa dole fa sai wanda ya san grassroots din mutane, ya san menene har mutane suke ciki.
Eh, to ai kamar yadda kake maganan wanda ya san damuwar mutane, ya san tushensu, ya san me, akwai wanda zaka ga tsantsar irin cikin rayuwa, talauci, komai ya taso cikin ta.
wani hali al'umma suke ciki.
Amma kuma daga an ce ya samu wani dama, shikenan ya manta komai.
Eh, duka ba abin da ba a samu, ba abin da ba a samu, amma kuma ba su da yawa.
Muna da su da yawa a manya-manyan ƙasar mu ɗin nan zaka gansu. Wallahi suna nan.
Bari miki ga wannan mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Kwankwaso ɗan talakawa ne. So amma kuma yanzu me ya faru da Kwankwaso? Kwankwaso yana shiga cikin talakawa, yana taimaka musu. Duk da ba za ki ce wai ba wai kamar da ba.
Eh, to ai wannan bari ka ji.
Saboda dama ai akwai matsayin da mutum yake kaiwa.
Malam Bashir, idan muka ce za mu tsaya muna wannan maganan, za mu ci lokaci da yawa. Amma ka bi ni bashi zuwa wani lokaci.
Allah ya kai mu.
Wani sako kake son isarwa ga al'umma daga ƙarshe?
To abin da nake son isarwa da al'umma shine mu zauna lafiya, mu yi ƙoƙari yadda za mu. Babu abin da ya kai zama lafiya daɗi.
Haka ne.
Duk wani ci gaba da ƙasa za ta samu ko al'umma ta samu, dole sai ana zaune lafiya. Bayan wannan kuma a dage a yi karatu, domin ilimi shine zai kai mutum matakin da bai taɓa tunanin zai kai ba.
To baka tunanin yanzu karatu ya fi ƙarfin ɗan talaka?
Ai ƙoƙarta za a yi, mu ma ai ba wai masu kuɗin bane, amma haka ake ƙoƙartawan ana yi.
To shikenan, Allah ya dafa mana.
Idan mutum yana so ya abu, sai Allah ya taimake shi.
Allah ya taimake mu gabaki ɗaya.
To amin ya Allah.
To masu kallo, ina fatan mun fa'idanci ko kuma mun nishaɗantu da tattaunawa da muka yi da Malam Bashir Musa Ɗan Bature, ko kuma in ce Comrade. Ina fatan za mu amfana gaba ɗaya. Kurakuran da muka yi kuma kurakuran da muka tattauna, Allah ya yafe. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na Tauraron Mako. A madadin ni Maryam Umar, sai kuma shugaban shirin Salisu Umar Salinga, Abdulrashid Rabi'u da ya sada ni da ku, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashoshinmu, kuna subscribing channels ɗinmu. Mun gode.